Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Idan kina amfani da wannan za ki mallaki mijinki don sai ya ji duniyar nan babu kamar ki, zai dawo hannunki ba sai kin je gun malami ba. Dan haɗi ne na sosai aka yi shi, ba kowa ne ya san shi ba. Ko ke dan na ko dan ko ke na siyo miki ne kuma da wacce ta turo ki gare ni akwai mutunci da yarda sosai a tsakaninmu. Shafa shi kuma yana sa wa mutum farin jini da kwarjini, yana ƙara kafiyar soyayya a tsakanin miji da matarsa sosai. Dama waɗanda suke mu'amala tare. Da ma waɗanda suke mu'amala tare. Ta miƙa min na karɓa ina ƙara juya ɗan kwalbar a hannuna sai na ga ta yi murmushi. Ta ɗauko wani ta miƙo min na karɓa ta ce muna kiransa da Bilkisu, ma'ana Sarauniya Bilkisu, ana ɗan zizara shi ne bayan kin shafa.
Ana ɗan zizara shi ne bayan kin shafa kwalli. Ƙarya mutum ya ce zai kalli idonki ya gaya miki maganar banza. Don kwarjini yake sa mace mai amfani da shi. Ana amfani da shi ne musamman mace mai irin kishiyar idan kin riga kin yi wa kishiya kwarjini. Ko idan za ki shiga taro ko wurin dangin miji. Za ki ga suna haba-haba da ke, ba wanda ya isa ya raina ki ko ya miki kallon wulaƙanci. Saka shi a idonki kin ga zai saka ƙaunarki a gurin mai gida, ya sa ki mallake shi a hannu, ya sa maki farin jini a gare shi. A jiya zuciya na sauke ina jin kamar har na kama AA a hannuna ne kamar yadda take bayani yanzu. Ta yi murmushi ta ɗauko min wani leda da aka yi sealing ɗin shi, baka ganin abin da ke cikinsa sai ka buɗe. Bayan na karɓa ina ɗan juya ledar a hannuna ta ce kin gan shi nan, muna kiran shi da mujallabul sheri, ma'ana da turanci back to sender. Shi ma dafa'i ne sosai, hayaƙi zaki yi da shi, ƙarfi gare shi sosai wallahi. Akwai na ruwansa kamar turare da sabulunsa, sai dai ban samu ba a lokacin da na je ƙasarmu. Idan kika turara shi a jikinki duk wani aike da aka yi miki ko da ko baƙin aljani ke jikinki sai ya ƙone shi. Sammu ko sihiri ko tsafi ne a kanki idan kin yi hayaƙi da shi sai ya karye. Yana magance duk wata matsala na cuta da ba a san yana a jikin mutum ba. Yawan hayaƙi da shi yana kawo waraka da ikon Allah ga mutum. Sai wannan da aka ce kina sana'a ne za ki ga fa'idarsa sosai, shi sunansa Mujabbul Kairi. Hayaƙi ne ƙarfi gare shi sosai, shi ma yana sa ka tara jama'a. Idan kina harkar kasuwanci kina amfani da shi jama'a za su rinƙa tururuwa wajen sayen sana'arki. Yin hayaƙi da shi a yadda kike zuwa makarantar nan da yadda mijinki yake da jama'a, idan bai yi hankali ba duk za su dawo wurinki. Don haka yawan hayaƙi da shi yana kawo ki riƙa samun alheri ta inda baki zata ba ma. Tana kaiwa nan ta koma da jikinta ga makarin kujera ta jingina tana murmushi ta ce ki gwada wa'yannan mu gani a kansu. Duk abin da kika gani ki zo ki ban labari. Dan zan yi tafiya zuwa Sudan bikin 'yar uwata da ke can. A jiya zuciya na sauke tare da faɗin na gode Anty Maryam. Ta ce Anty Mom. Anty Maryam ta ce Anty Mom mun gode, amma ni ma gaskiya da an bani dan abu a hannu shine abu. Dariya muka saka mata ta ce ke da baki da aure tukun. Ta ce Anty ai zan yi nan ba da daɗewa ba idan Allah ya yarda. Ta ce to bari lokaci ya yi, ƙila ma a lokacin na je ƙasar mu kin ga sai in miki haɗi mai kyau. Daga can ta ce to shikenan, amma fa kin san alƙawari kika ɗauka. Ta ce na sani. Ba mu daɗe ba muka fito. Na so zuwa gaida Anty Hauwa don na kwana biyu ban je gidan ba saboda zuwa wurin Anty Salbiyar da muke yanzu. Ko da na dawo sai da na ƙwanƙwasa ƙofa sau biyu kamar yadda na faɗa ma Laraba, amma hakan bai sa ta buɗe min ba. Sai da ta tambaya waye na ce mama ni ce Khadija. Ta buɗe tana min sannu da dawowa, na amsa ina shiga. Zama ne a falo wurin su Affan ina tambayar su idan suna da damuwa. Laraba ta ce sai dai shi wannan mai ƙiriniyar ba wai sai an buɗe mai, wai sai an buɗe mai ya je waje. Na ce da shi ya rufa min asiri. Ina zan saki ɗan mutane cikin wannan gardawan haka ni Laraba. Na ce mama ai da kin buɗe mai sai Na ce mama ai da kin buɗe masa sai ku fita tare. Yanzu bari in ɗan kai su sha iska, kin san ba yadda za ka iya tare yaro a guri ɗaya haka ai. Idan ya kama sai.
Idan ya kama sai ka iya uwar ɗakina sai a yi aikin san komai ɗaurowa ne. Fati ba ta da yarda balle yadda ta san halin matar gidan nan a baya. Shi ne abin da take ji wa zuwan su nan ɗin ai. Da kika ga tun farko ba ta yarda ba. Yanzu ma ai dan Hajiya ta nuna mata fin ƙarfi ne ga hakan dan ta fi ta tunani zuwan su nan zai ƙara kawo shaƙuwa tsakaninsu da mahaifinsu kamar yadda na ga kina yi ɗin nan. Na ce mama ashe kin gane manufata na zuwa da sunan da na yi a yanzu. Ta ce duk wani mahankali da hange zai hango hakan ai 'yar nan. Ciki na shiga na ɗan kewaya na fito na same su zaune a falo na ce ku tashi mu ɗan je waje. Da sauri yaran suka miƙe tsaye. Ba mu tsaya a falo ba na zaga da su wajen gidan har inda ni ma ban taɓa kai kaina ba tun shiga ta gidan. Mun taka da yaran ranar dan dai su ɗan saki jikinsu. Leƙen mu na ga Samiya tana yi ta windon falon tsayawa ne na ce da ita. Duk da ta saki labulen falon idan an turo ki ne idan an turo ki ne ko ke kika sa kanki gulma je ki ki ƙaras da abin da kika gani yanzu kada ɗan ƙuda ya riga ki. Bayan mun dawo a falo inda suke na zauna da su wani tasha aka kai suna yaran su.
Su kuma babu mai kallo a lokacin. Miƙewa ne na ɗauki remote ɗin TV na mayar musu MBC cartoon suna kallo. Ganin wata garmaka daga cikinsu ta miƙe ta shiga cikin ya sa ni gyara zama da yaran ina jiran tsammani. Talke bakin shan raɗa sai ko ga su tare sun fito da ita daga ɗakin remote ɗin TV na a hannuna na riƙe. Tana zuwa ta tsaya a kaina tana faɗin ke me ya wuce ki na canza musu channel da kika yi suna kallo. Ko son iko da mulkin naki har ya kawo akan ƴan uwana ya tashi ga mai gidan kuma ya dawo a gare mu ne. Ban kalli inda take ba balle in san Allah ya yi ruwanta a wurin. Ta sake maimaita maganarta a cikin tsawa na ce ke wata irin fitinanniyar mace ce. Ina nan dai gidan yaran nan ne kuma don jin daɗin iyalan shi ba wasu ba ya saka wannan kayan. Haka na nuna mata kayan falon da hannu. A haye nanaye in ji ‘yan mata. Naki ikon da mulkin kenan. Daɗin abin dai ba kya cikin gadon gidan nan idan ma don iyalan shi ne. Ba dai dan ke ba baƙar mayya mai baƙin nacin tsiya. A hankali za ki ƙare. A haka za ki ƙare wurin kalan ɗiyar kina faɗan gado da su gadon da ba za ki ci ko sisi a cikinsa ba. Kuma ki sani gidan nan gidana ne ki je can ki nemi gidanki. Na ce gado? Gado yana cin gado. Manya. To kin sani ko ki riga mai dukiyar mutuwa ko a lahira za ki ci gadon naki kenan. Baƙar mayya kurwa ta kur a kanki. Ko kina yawo da maita a fili ne na fi ƙarfin kamun ki wallahi ki har kin isa ki zo ki same ni ki ce ga yadda kike so a gidan nan. Na ce gashi kuwa na nuna miki isa ta a gare ki. Idan kin isa zo ki kwata da ƙarfi ki canza musu inda suke so ɗin. Na juya wurin munafuka na ce ke kuma sa'a ranki kamar kin bar gidan nan kun gama zama mu zuba da ni da ku a gani. Na kama karkaɗa ƙafata ɗaya tana kallon tana ta kama karkaɗa ƙafa na kama karkaɗa ƙafa ɗaya tana kallo bata bar wurin ba sai da na sha gori ta ƙare da faɗin bari Samad ya dawo yau in san in shi ya baki wannan damar. Na taka mu yadda kike so na ce Allah ya dawo da shi lafiya. Sai dab da magariba muka shige ciki ga yarinyar tana son zuwa wurin ‘yan uwanta amma sun hana. Ƙarshe ma suka tura ta faɗin uwar nata aka rufe. Abinci na ɗora mana da yake indomi zan yi dama ya sa ban ɗora da wuri ba na fita da yaran shan iska waje. Sai da na yi sallah na fito na ɗora ban fito ba sai da ya dahu na kwashe mana a babban plate. Ni da su na zuba wa Laraba nata daban muna zaune muna ci ya shigo falon. Yana gyara necktie ɗin wuyan shi zuwa sassautawa. Gaida shi da zuwa muka yi da ni da Laraba sai Affan ya gaida shi ya kalli ƙaramin ya ce kai ba za ka gaida ni ba. Na ce wa yaron Daddy ka gaida Abba mana kamar yadda suke kiran shi. Ina sauraron ya yi magana akan Nafisa sai na ji shiru bai ce ƙala ba. Ya juya ya fita daga ɗakin nan na fara ba Laraba labarin abin da ya faru a falon. Ta ce ikon Allah. Mata da son kai haka, ɗiyan gida ma ba za ki bar su su yadda suke so da gidan ubansu ba. Na ce shi ne dalilin da ya sa kika ga ba na son su fita idan ba na gidan. Su kaɗai haka kuma rufe ƙofar da nake sa ki sanin halinta da na yi ne don za ta iya shigo muku ta ce ku yi mata wani abu can daban. Yanzu jiran shi nake ta faɗa mai ya zo in ji abin da zai faɗa kuma tunda ba ta laifi ita a gurin shi. Sai na ga Laraba ta yi murmushi tare da faɗin uwar ɗaki na ai abin naki da sauƙi ke. Ga yadda ta shigo gidan nan ta mayar da uwar yaran nan ko wata bora ta fi ta albarka a gidan nan amma ke gashi har yana shigowa duba ki kuna tafiya a tare har kina iya mayar mata da martani. Ai abin naki da sauƙi sosai wallahi. Ita fa mai gaba ɗaya ta mata a gidan nan daga ita har yaran nan ko ya koma bai ma ƙaunar ganin su gabaki ɗaya sai
Sai da uwar shi ta tashi tsaye sosai fa akan lamarin. Na ce ko me aka ce wannan matar tana yi ai ba a musa ba da hakan, don ban taɓa ganin ƙarfin halin kishi irin nata ba ne. Shiru shiru har aka kwana biyu ban ji ya yi magana ba, kuma kullum idan na dawo zan kai yara su sha iska a wajen gidan. Ashe abin da ban sani ba shine tun ranar ta yi mai magana ya ce so kike in hana yara na jin daɗin rayuwa? In inganta 'yan uwanki a kansu? Wai ke me yasa ba kya tunani ne kafin ki aikata abu ne don Allah? Nan dai suka ɗan kwasa, daga ƙarshe ya fice ya bar mata part ɗinta. Wannan dalilin ne ya sare mata gwiwa bata sake tayar da zancen ba. Sai dai zaman yaran a gidan yana matuƙar ɗaga mata hankali sosai. Da ta kalle su sai ta ji wani irin baƙin ciki da babu gaira babu dalili ya rufe mata zuciyarta. Gidan Madan ta nufa, duk da cikin jikinta ya yi nauyi yanzu. Madan ta tare ta da sharri. Ta ga a ranta a ɓace yake take tambayar ta me kuma ke faruwa ne wai. Ta cire ɗan ƙaramin gyalen da ta yafa a jikinta tana faɗin na gane wannan shegiyar yarinyar. Idan da ban yi da gaske ba a gidan nan madam wata rana za ta iya cin dunduniyata. Wai ki duba 'yar iska da wayan banza zuwa ta ta kwaso yaran sama daga Kaduna wai sun zo mata hutu a nan garin. Da sauri madan ke tambayar yaushe hakan ya faru. Ta ce ba na kira ki na ce sun yi tafiya ba satin can. An aiko min da abin da zan saka ma shegiya a ƙofar ta. Madan ta tambaya ta ce kin saka ɗin? Ta ja tsaki ta ce na saka amma ban ga komai ba wallahi shegiya. Banda kyau da ƙara bajewa ba abin da take. Yanzu ni kaina na hango abin da sama da ya sa ya auro ta ashe. Madam ta kunshe dariyarta ta ce lalle wannan yarinyar ba ƙaramar 'yar duniya ba ce, kin ga hakan da ta yi zai sa ta haskawa a idon shi. Yo wanda ke son ɗanka ai yana son ka kenan. Kin ga ta fi mu dabara ɗauko yaran nan da ta yi. Sai yanzu ni ma na ƙara gaskata maganar Sabuwa. Na ran nan da ta ce mana ganin ta haka da tunda ta yi karatu kada ku ji mamaki ta fi mu wayo. Nafisa da ke gefe ta ce komai aka yi komai aka ban a kanta na yi na yi amma ban ga wani canji a hakan ba. Dole yanzu sai idan na haihu in dirar mashegiya a yi ta ta ƙare a can, wataƙila ma kafin in dawo ta ƙara gaba. Ke yanzu ma fa zuwan nan gidanki da na yi akan yadda take ƙoƙarin juya zuciyar shi da zancen ‘'yan uwana ne na zo. Dan in dai ya ce sai ya kore min su to lallai ni ma ba zan zauna ba. Dama ni zaman ya zame min kamar dole ne. An takura min wallahi. Kai haba Nafisa, me matsalar ki yanzu a duniyar nan? Banda zancen kishiyar nan ko me kike nema kin samu a gurin shi. Ya miki yawa. Ya yi miki yawa ‘'yan uwanki ai ko alhamdulillah ko. Ta taɓe baki tare da faɗin haka ne kuma inda wannan dai da wannan gaskiya ba abin da na nema a gurin shi da bai mun ba. Gashi har yau asiri na aiki kan ‘yar iska ko motar shiga ya kasa sai ma ‘yar banza. Wai duk da haka bai sa ta yi zuciya ba ta fita. Tana ganin yadda nake shiga ina fita ina saka gwalagwalai a gidan nan yadda raina ke so. Ita ko iyakar ta fat ɗin sai kuma idan za ta fita ya sauke ta ko ya sa direba ya sauke ta. Maryam ta ce to me ya fi rai daɗi ga hakan? Ai ko wannan abin alfahari ne a gare ki, kin ga taso mu je ma wani guri da aka faɗa min wani kafirin ƙasar Togo ne ya zo akan aka ban labarin shi ina Allah Allah dama in faɗa miki sai gashi kin shigo ma. Da sauri ta ce shine baki sanar da ni ba tun wuri? Ai irinsu sun fi daɗin aiki tunda kika ga an ɗauko shi a ƙasar nan kin san ko ya kai aiki kenan. Suna a gaban arnan Togo ya baza farin kuɗi irin na da da yake aiki da su a gaban shi suna kallo. Mai mashi fassara yana gefensu zaune sai da ya duba ya kaɗa kai ba tare da sun mashi bayanin abin da ya kawo su ba. Ya fara bayani mai fassara mishi na faɗa musu. Jikin Nafisa har rawa yake sai da ya gama bayanin shi ta ce ita dai kafin ma in kai ga ciki ɗin har in haihu tana son in fice daga gidan gabaki ɗaya. A sa musu tsanar junansu ta daina birge shi ya ji komai sunan ko ma sunanta aka kira a gaban shi ya tsane ta. Suka baje mai kuɗi ya ba su iya saninsa. Suka yi godiya suka fita, ya ce sati ɗaya ya bata za ta bar gidan nan. Kafin sati ya cika idan aiki bai yi ba zai bata kuɗinta. Jiki na tsuma suka bar wurin arnan da farin ciki. Dan zumuɗi ko gidan madam bata samu komawa ba ta wuce gida don fara aiwatar da abin da arnan ya ce ta yi. A daidai lokacin ne kuma muke zaune a ɗakina da Maryam take tambaya ta ko na aiwatar da abin da Anty Salbiya ta bani in yi. Na ce kai Maryam ni fa yanzu komai ya fita min a rai. Wallahi irin abubuwan nan ni ba cika son su nake yi ba. Ba yarda ne da su ba. Wani kallo ta yi min ta ce amma ke ɗin nan to ki sani. San mu ya ci annabawan Allah balle ke ɗin nan Khadija. Idan kina tashi tsaye ki tashi tun kan dare ya miki a gidan nan. Don wannan matar ba zaune take ba a kanki. Na ce ta je ta yi ta yi mana in dai miji ne ga ta gashi ai ta yi ta.
Ta yi ta kayan shi kai Maryam ta girgiza ta ce lallai baban za ƙila ta bar ki ba. Na ce kai Maryam har kina ban dariya wallahi. Ni fa duk abin da za ta yi ta je ta yi. Ina kaya suke? Ina kayan suke Maryam ta tambaya. Na ce suna cikin jakar da na fita da shi ranar har yau ban cire su a ciki ba wallahi. Miƙo min sunan idan ba kya so. Na ce kwasa duka ki tafi don Allah ɗauko min to. Na kuwa miƙe na ɗauko mata ta duba sai na ga ta ɓarke ledar wannan hayaƙin ta miƙo min bana ɗin da ta saka turaren wutar ta ɗauko a falo ta dawo ƙurya ta turara min har yana hawar min kai sosai. Na ce gaskiya Maryam ki ma shu'uma ce. Dama a nan za ki saka kika ce in baki? Zaunar da ni ta faɗakar da ni sosai akan zamana da Nafisa ɗin a gidan har sai da jikina ya yi sanyi sosai. Na ce in Allah ya yarda yau ɗin nan zan yi amfani da sauran. Ni da sabulai da na gyaran gashi kawai nake amfani da su. Wannan ɗin wahalar yi nake gani gare su. Da dare bayan na gama komai a gaban Maryam ne amfani da komai yadda ta ce in yi da su don a gidan Maryam za ta kwana tare da mu. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Khadija.